Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah ya biya da gidan aljanna. Akwai tambayoyi kamar yadda aka rubuto, an zaɓi guda biyu domin sun yi daidai da maudu'i.
Na'am.
Muna fatar Ubangiji Allah ya karɓa mana.
Amin.
Tambaya ta farko ya ce, assalamu alaikum. Ya ce malam, daidai ne kuma yana daga cikin tarbiyya zuwa da ƙananan yara masallaci? Ya ce abin da ya sa na yi wannan tambayar shi ne, ana zuwa da yara da gajerun wanduna ba tare da alwala ba su yi ta wasa suna kuwa a masallaci har su ruɗar da masallata. Shi daidai ne wannan, malam?
Na'am. Assalamu alaikum. A wannan na ji daɗin wannan tambayar don kamar application ne na karatu na tarbiyya. Theoretical aspect da muka yi za mu yi applying ɗin shi nan ko kuma za mu ƙara. Shi zuwa yara, zuwa masallaci da yara ba wai ma ya dace ba, sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yaran sahabbai dukkan su suna zuwa masallaci. Sai dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wal liyalani al ulin nuhamin koko, waɗanda ma'abuta hankali wanda suke iya mayyazewa ya zama su ne direct bayana, ko da an buƙaci istikhlafi su yi abin nan. Kun gane? Amma ba Annabi cewa yayi ku bar su gida ba. A masallacin nan na Annabi kun ga dole suna, dole yaro baka hana shi da ɗabi'ar yaro, dole su kama wasa su kama mi, amma Annabi bai ce ku bar su gida ba, sai ya ce dai kawai a nan gaba ya zama ma'abuta hankali suke. Don haka yaren sahabbai suna zuwa masallaci. Sayyidina Abdullahi ibn Abbas ko da Annabi ya rasu bai balaga ba, yana murahiki ne. To ka duba duk zaman da an kai Makka fa da an kai Madina, duk yana ina ne ya ɗauki ilimin? Cikin masallaci. Ko kuna zaton gida Annabi yake zuwa abin nan? Yana zuwa wata rana ya kwana, amma dai ba can abin nan, cikin masallacin ne ɗauki. Don haka ashe yaro yana mi. Sayyidina Abdullahi Ibn Umar wata rana, okay ba Abdullahi Ibn Umar ba, Sayyidina Umar ne ya yi tambaya, sai wani daga cikin yaran sahabbai da aka zo gida ya ce ma wannan baban shi cewa Allah na san tambayar. Ya ce to me yasa baka faɗi ba gaban abokanina ni ɗan alfahari da kai, ina da ni da su duk ba mu sani ba. Don haka yara na zuwa sunna ce ma in sah ta'bir. To amma dai shi magana na abin nan ya kamata duk zaka zo da yaronka tun can gida kai mai huɗu ba, kada ka yi wasa abin nan. Kun gane ko? Ka kai wasa masallaci, masallaci ba wajen wasa ba ne. Kun gane ko? Amma in ma yana nufin wannan masallaci, akwai wani masallaci na lafiya ya burge ni, shi na da tarbiyya kamar irin namu setup na gida, dan kowa na iya zanewa kuma ba a komi. Kun gane ko? Amma yanzu nan bariki wa iyaka iya da kanka, in ma ka bugi dan wani yanzu kana ga ya bai ma sallama ko ya ma dariya. Kun gane ko? Amma shi can da bulala ce yake, duk dan da abin ko dan mai kuɗi ne ko dan talaka zai zane shi. Kun gane ko? Kwanan bayan mun je karatu, ya zo ya ga mai ce yaran ka in sun ka sake abin sai na zane, sun ce yayi. Wallahi amma ya ce yayi, ba ma masallaci mai na masallaci na je ce in sun ka sake sai na zane su. To kaga ana son irin wannan. To don haka lallai kai wa yaranka huɗu ba a gida, ba a kaza, babu kaza, ba a kaza. Kuma in kai wallahi za su abin nan. In yaro yayi abin nan ka koma gida, akwai hanyoyi na mashi tarbiyya na abin nan. Kun gane ko? Kai ku shirya mu tafi Yahuza. Kun gane ko? Kuma ba a zuwa da kai. Ina dai ma magana abin nan. Ai wallahi ina ga ma mugun ciwo za ta yi mashi. Kun gane ko? Gani kai kamar an je abin nan an taka Arfa ba da shi ba. To gobe ka gani iyakar tarbiyya za ka gani. To don haka koyi musu tarbiyya. Don haka na biyu bayan wannan irin zuwan da suke dressing ɗin da suke yi, mutane unfortunate, sai ka ga mace a wajen biki ko a kasuwa ka gane ta tasa hijabi har ƙasa, amma shigar da yarta ta yi bata dace ba. Yaushe kike son yarki ta fara sa hijabi? Tarbiyyar da kike mata in ta girma hijabin nan za ta gani wani kaya ne. Yadda ke sa kaya ke ma yarki ta saka, ba wai dan a ita ai in ka tambaye ce ai ba al'aura ba ce, ai ya karamar yariya ce, koyo ake son a yi.
Sallar da yaranki ke zuwa suke abin nan, Allah zai tambaye su ne? Amma Annabi ya ce a hore su da sallah don mi? Don su iya. To don haka ko su wannan dressing na da yara suke yi, kada ka yadda yaronka, ka koya ma yaronka ba wai ma shiga ta ƙwarai ba ne, wannan kan ma ai wajibi ne. Kai kyautata ma in za ka zo ka koya mai ga kanka. Za ka zo masallaci, a ka zo da sutura mai kyau, ka zo da mi da sauransu, ka ga yadda yaronka ba zai tashi haka ba. Wannan kun ga cikin hanyoyi na tarbiyya, abu na farko shine aka ce qudwatul hasana. To don haka kai bai kamata kai ka shigo kayanka da abin nan ba, amma yaro duk yadda ya shigo da abin nan tirikwata da abin nan kayan ƙwallo da mi da sauransu, a'a, faɗa mai khuzu zinatakum inda kulli masjidin, haka Allah ya ce. Don haka a kyautata abin nan. Don haka ina kira ga iyaye a kula da wannan, ku zo da yaranku masallaci. In kun zo da su masallaci, akwai wani gida da nake zuwa, wallahi ya burge ni, dan boko ne, amma ana lokacin sallah su timetable ɗin sallah, kuma kun san wani abu, daga masallaci zuwa gidansu insha Allahu ya kai daga nan zuwa bakin titi, amma lokacin sallah na yi zaka ga sun fito. Sun fito, babu lokaci yayi. Har da ƙaramin yaro irin tarbiyyar da ya abin nan. Kuma duk wanda ya mu'amala da shi zai gaya ma babban abin da amfana shi shine kula da sallah in lokacin ta yayi. Don haka a riƙa kula da wannan, Allah ya samu dace. Na'am. Okay, to.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta biyu yake cewa, ko da yake tana da tsawo, zan so a bani damar in karanta ta kamar yadda take a rubuce a nan.
Tamam.
Ya ce, assalamu alaikum malam, Allah ya saka da alkhairi ya ji kan magabata. Ya ce, malam, ni mutumin Kwatarkwashi ne na jihar Zamfara. Malam, akwai kyakkyawar dangantaka tsakanina da mahaifina tsawon lokaci, amma wannan karon mun samu rashin fahimtar juna. Ya ce wato abin da ya faru shine ya tilasta sai ya kai ƙannena makarantar allo. Na faɗa mashi an ce bara ba kyau, ya ce shi ba bara zai kai su ba, karatu zai kai su kuma almajirci zai kai su. Malam, maganar shi yana nufin mahaifin nashi haka take? In kuma ba haka ba ne, malam a bani shawara, malam ya bani shawara yadda zan bullo mashi domin ya iya fahimta ta ya janye wannan abin da ya tasan mai. Allah ya saka malam da alkhairi, Allah ya kai malam gida lafiya.
Amin.
Ina ganin amsar farko kamar malam ya riga ansa ta.
Okay, ta.
Kila shawarar kawai.
Okay, ta na me kenan aka ansa?
Daidai ne ko ba daidai ba ne?
Okay. To shi magana ta na ya kamata ku fahimci magana almajiri, ba mun buge magana almajiri ba gaba ɗaya. Kun gane ko? Amma dai misalan da muka kawo na zamani goma sarki goma. Kun gane ko? A taƙaice ku fahimci da wannan ana tafiya shi. Shi mai wannan tambayar, mahaifin shi da ya ɗauki wannan mataki na farko, ya sani da shi ma da shi kan shi shi mutumin da sauran ƙannen shi dukkansu suna ƙarƙashin tarbiyyar mahaifinsu. Abinda kamata da shi da mahaifin shi ya zauna a cikin girmamawa, ya fahimtar da shi ba tare da nuna mai sanin gari ba, ba tare da nuna mai wannan ra'ayin nashi tsohon ra'ayi ne, ƙauyanci ne da sauransu ba. Ya mutunta ra'ayin shi, amma ya nuna mai cewa shi a zato ne, ba wai tentatively ba, a zato ne yana ganin a kai su makaranta kaza ya fi. In kuma baban ya yi insisting, ya faɗa mashi cewa tsarin almajiranci a yanzu ya mafi, in dai za a yi shi yadda ya kamata ya tafi daidai da zamani, to ya mafi tsada fiye da tsarin islamiyya. Kun gane? Ai yanzu cikin successful abin nan da aka yi, sample da aka yi, piloting ya yi, akwai makarantar Sheikh Tajuddin ta Ofa. Ai tsari ne na almajiranci in modern way. Akwai wata Zaria, akwai wata Kano. Amma tsarin In baka shirya ba baka iya yin shi. Ya haina islamiyya tsada. Da Malam Tajuddin yana cajin yadda ya kamata a caji, babu mai ba kowa zai kai yaron shi can ba. To don haka shi ya faɗa mashi cewa in ma za a yi yadda zamani ya canza, kun gane ko? A can da 'yan zaka business a yanzu ɗan ƙaramin abu kake buƙata da ɗan ƙaramin capital. Yanzu Allah ya tuba, in zaka business musamman irin Abuja ɗin nan, ka registration ma na takardar nan da ake ce ma wai ta CAC, wallahi sai ka ɗauki wata 6 kana yin ta, kuma kullum ƙarawa suka yi. Yanzu har da wani sukum an ka samu. Can da business kwana 2 kana wuce abin nan, eh? Kana wuce kwana 2 baka yi forming ɗin shi ba? To don haka shi ma tsara almajiranci yanzu ya dawo is more cost than ma tsarin wanzu wanda muke conventional one. Don haka shi fahimtar da shi wanda ya yi tsada in dai za a yi shi tsakani da Allah. In bai fahimta ba, ya yi haƙuri. A haƙurin da ya yi da wa uban shi mahaifin shi biyayya zai sa Allah shi mashi wata mabuɗa mahita. Wa mai taqillaha yaj'al lahu makhraja. Ko dai baban shi ya gano cewa lalle bai dace ba, ko shi Allah ya azzarta shi ya samu kuɗi, kun gane, ya zama ya iya kai shi wancan, ya iya kai ƙannen shi wancan makarantar, ko kuma in ya samu kuɗi wanda ya zama da baban da yaran kowa shi yake da sai, kun gane ko, ba a samu wannan matsala. Sai Allah shi azzarta shi dalilin da yawa baban biyayya, kun gane ko, amma baban ya ja shi ya ja, kun gane, ga abin da ba sabo ba. Dan abin da Allah ya ce wa in jahadaka an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma, nan ne Allah ya ce abin nan. To don haka kai su makaranta allo ba kafirci ba ne, musulunci ne, duk da cewa muna ganin akwai inda ya fi. Kun gane ko? Kun gane magana? To don haka kada neman afdal ya sa ganin ga wanda ya fi ka yi abin da fi shi muni. Hushinka da mahaifinka ya kai da kai da abin da ka biyo, ƙwamma ya kai su can, tunda ba kafirci za su je su yi ba. In ka yi haƙuri sai Allah ya sanadiyar wani abu wanda za a ce gwamma da aka yi. Don haka ina maka nasiha kai bawan Allah, lalle ka ari kuɗi in baka da su. Ka gane ko? Abin da zai ba ka kana ci abin nan, sheƙa da gudu gobe ka je Kwatarkwashi. Ruga da gudu, don kana iya mutuwa wallahi cikin daren nan. Roƙi Allah ma ya sa haka, kuma roƙi Allah ka hanka isa kada ɗan kidnapper su yi kidnapping ɗinka. Ka roƙi Allah ka hanka zo kada shi mutu shi dattijon. Ka je ka roƙe shi gafara, ka ce mai wallahi ba komai. Ina ji ko? Eh, to ka je magana. Amma ai ya fi nuna muhimmanci. Ai baka bari ni ƙara bayan waya, ko da ke ko yanzu akwai kuma hanya ta tura kuɗi. Daga ne ya tsaya kasuwan nan ta Katsina sai ya sai yan abin ga sai ya ce wallahi na gan abin nan, ya ɗaya musu prohibition su tahi. Kun gane ko? In ka yi haka wallahi za ka gani mamaki wajen Ubangiji. Don haka tahi makaranta allo, makaranta ce ta addini, makaranta ce ta abin nan. Kun gane ko? Kamar mutum ne ya je abin nan, a shi yanzu kai yanzu in baka yi wa babanka biyayya ba, shin kila ma bai aure ba. Kada ka yi mamaki ka auri wata 'yar boko, kana ji kana gani kana son a kai su Almanar, ta yi tsaye ta ce wallahi sai an kai su Gilistin, kuma wallahi sai ka kai su. Bane ita cinka kullun da tam maimakon ka abin nan da tam yayi nisa gaban ka faɗuwa yake, kuma baka sani ba sakamako ba ne. Ka ki bari a kai su makaranta allo, gashi yanzu kana kai yaran Gilistin kuma baka da kuɗi. Kun gane? To don haka ka yi biya mahaifinka da yake wajibi, kada Allah shi juya ta wata ta zo ta ce ma kai kuma wallahi sai an kai su wuri kaza. Kun san haka ma tudino eh. To don haka wallahi kai abin nan wannan tashin hankali da aranci kuɗi gobe ka sheka ka tafi. Allah ya sa mu dace.